Allah ya ce ma'abuta wuta, ma'ana 'yan wuta, Allah ya ce za su kirayi 'yan aljanna. An afidu alaina minal ma'i, da su ce ku ɗan kwalalo mana, ku san mana, ku zubo mana wani abu na ruwa da za mu sha a cikin wuta. Aw mimma razaqakumullahu, ko kuma daga cikin abin da Allah ya azurta ku na abincin gidan aljanna. Ba an shiga nadamar ba kenan? Duk abin da ake jiye wa bawa, duk abin da ake jiye wa bawa irin waɗannan abubuwan ne. Duk abin da ake jiye wa bawa, duk abin da ake wa'azi wa bawa da shi a rayuwa, abun da ake jiye mishi faruwar irin waɗannan abubuwan, kuma waɗannan abubuwan da gaske za su faru. Da gaske za su faru. Akwai 'yan wuta, akwai 'yan aljanna. 'Yan wuta suna cikin masifa, 'yan aljanna suna cikin ni'ima. 'Yan wuta za su nemi alfarma a wajen 'yan aljanna su san musu ruwan da za su sha. Za ku ji martanin da 'yan aljanna za su musu. Allah ya ce, wa nada ashabun nari ashabal janna. 'Yan wuta za su kirayi 'yan aljanna suna daga cikin wuta, 'yan aljanna suna daga cikin aljanna. An afidu alaina min alma'i, cewa ku san mana ruwa da za mu sha, aw mimma razaqakumullahu, ko wani abu da Allah ya azurta ku da shi na abincin gidan aljanna. Ƙalu, sai 'yan aljanna su ce musu, inna Allaha harramahuma alal kafirin. Da su ce musu, ai Allah ya haramta abinci da abin shan gidan aljanna makafirai. Allah ya haramta. Babu ɗan wuta da zai ɗanɗani wani abu na gidan aljanna, ruwa ne, abinci ne, ko wata ni'ima ne daga cikin waɗannan ni'imomi na gidan aljanna. Ƙala za su ce musu, ƙalu za su ce musu, inna Allaha harramahuma alal kafirin. Allah ya haramta waɗannan abinci da abin sha na gidan aljanna ma waɗanda suka kafirce ma Allah. Kaga ta inda aka faro ta ko? Dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a farko-farkon wannan sura, Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Wai me yake faruwa ne? Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Kul ka ce musu, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati minar rizq. Allah ya ce ka tambaye su, wa ya haramta bayan faɗe-faɗe da kafirai suka yi na haramta waɗansu abubuwa da Allah ya halatta wa bayinsa. Allah ya ce ka tambaye su, Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, wa ya haramta kayan ado da kwalliya da Allah ya samar ma bayinsa su yi amfani da shi, wa tayyibati minar rizqi, da kuma daɗaɗan abun da za a ci a sha na arzikin rayuwar duniya. Allah ya ce ka tambaye su wa ya haramta. Allah bai haramta wa kowa ba. Allah ya ba wa muminai dama su yi rayuwa, su ci, su sha daga arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta musu. Allah ya ce to ka tambaye su, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq, wa ya haramta kayan ado da kwalliya da kuma abinci daɗaɗa wadda Allah ya azurta bayinsa da shi a nan rayuwar duniya. Qul, Allah ya ce ka gaya musu, lillazina amanu fil hayatid duniya, to waɗannan ababa da kuke gani Allah ya samar da su ne don waɗanda suka yi imani a nan rayuwar duniya. Duk abin da kaga Allah ya bayar, abin da za a ci, abin da za a sha, abin da za a yi walwala, Allah ya ba da wannan abin ne don waɗanda suka yi imani. Domin duk abin da kaga kana ci, Allah ya azurta ka da abinci ne don ka ci ka samu ƙarfin gwiwan tsayuwa ka bauta mishi.
Allah ya tufatar da ku ne, ya muku ni'imomi ne daga cikin ni'imominsa, domin waɗannan ni'imomi su zam ƙwarin gwiwa gare ku wajen tsayuwa ku bauta ma Allah. Allah ya ce ka gaya musu, qul hiya lillazina amanu fil hayatid dunya, duka na waɗanda suka yi imani ne a nan rayuwar duniya. Sai ya ce to tunda a duniya an haɗu da kafirai da musulmai, waɗanda suka yi imani da mai ɗa'a da wadda bayi ɗa'a, khalisatan yawmal qiyama. Allah ya ce ku kwantar da hankalinku masu imani, za ku yi amfani da kayanku ku kaɗanku a ranar alkiyama, ba mai sa muku hannu a ciki. Jama'a mun fahimta? Qul hiya lillazina amanu fil hayatid dunya. A rayuwar duniya duka waɗannan ni'imomi Allah ya samar da su ne don waɗanda suka yi imani su samu ƙarfin gwiwan tsayuwa su bauta ma Allah. Amma tunda an yi taron dangi akan waɗannan ni'imomin a rayuwar duniya, khalisatan yawmal qiyama, Allah ce za ku amfani kayan ku keɓe ku kaɗanku a ranar alkiyama. To yanzu wani wanda ya kafirce ma Allah zai samu a lahira? To shine sai su ce musu ai Allah ya haramta duk wata ni'ima na abinci, abin sha ga waɗanda suka kafirce ma Allah a rayuwar duniya. Mun fahimta? Su ma da irin nasu 'yan wuta. Allah ya tsare mu. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa qulil haqqu min rabbikum.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها فإن يستغيثوا يغاثوا بماء
Kalmuhuli.
فإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يغشى الوجوه.
Sake. Wa in yastagisu yugasu bima'in kalmuhuli yashwi alwujuh.
وإن يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه.
Bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa.
بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Allah ya ce wa qulil haqqu min rabbikum, ka ce ga dai gaskiya daga Ubangijinku. Faman sha'a falyu'min, wadda ya ga dama yayi imani, wa man sha'a falyakfur, wadda ya ga dama ya kafirce. Gaskiya dai Allah ya ce ga ta nan gaskiya, wadda ya ga dama yayi imani, wadda ya ga dama ya kafirce. Qul kullun ya'malu ala shakilati. Idan ka ga saboda tsaban kafirce ma Allah sallah zaka daina, Allah ya ce ka je ka yi. Idan tsaban fitsara kaga bayan gari zaka koma da zama, ka je ka zauna. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Lokacin da kake kwana a bayan gari, waɗansu kuma suna kwana a masallaci suna haddan Ƙur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Allah ya ce kowa ya ɗauki layin da ya mishi.